Assalamu alaikum. Wato dangane da wannan ibtila'i da ya afka ma Kano, wannan yanki na Ɗorayi, inda wani magidanci, wato wasu ɓata gari ko kuma 'yan ta'adda suka shiga suka kashe matarsa da 'ya'yansa guda shida, a inda har aka sa wasu a cikin rijiya. Wannan abun takaici ne, wannan abun is terrible. Wato abin da muka riƙa kira kenan da daɗewa na akan harkar na security, ana sakaci da harkar security. Wato harkar security ba ya dangana a, wato kada mu bar harkar security a hannun 'yan sanda ko sojoji kadai. Harkar security is everybody's business. Wato abu ne wanda yake ya kamata kowa ya kasance yana cikin wannan harkar da security, a unguwa ne, a yanki ne, a gari ne, a ko'ina. Shi yasa wato abun ya tsamari a arewacin Najeriya, saboda ba mu ɗau harkar security da muhimmanci ba. Shi yasa ake yanka mu, ake kashe mu kamar agwagi. Shi yasa ake mana kisan gyalla. Wannan abu ba zai faru a wasu yankuna na Najeriya ba, irin a yankin Yarba da nake na sha gaya muku, yankin Ibo da sauran yankuna, sun riga sun ɗau matakai su tun a can. Da muku magana akan yankin Yarbawa, inda wato akwai wanda a wani ƙungiya da suka fito da shi da ake cewa Amotekun. Wani Amotekun din sun ƙarfafa shi, wanda ke har drone ne suke da shi yanzu. Suna da database, suna da drone, suna da komi, wanda yake ba akan harkar insecurity ba, akan harkar ta'addanci ko banditry, a'a, har da irin wannan iri irin wato ta'addanci na cikin gida, irin wanda za a shiga a kashe matan mutum ko a kashe mutum ko a kashe 'ya'yan mutum ko a irin wannan, har da irin waɗannan abun. Wannan abu ba kafai za ka ganin shi a wannan yankuna ba, irin yankin Yarba da suke da irin wannan matakai da suka ɗauka. Shi yasa a wasu yankuna suke da abin da ake cewa jungle justice. Duk da dai mu ba muna promoting ko kuma muna encouraging a yi jungle justice, wato a kama mutum nan da na kashe shi, amma it is high time a revisit criminal justice system na Najeriya, wanda yake wannan abu ana idan aka yanzu labarin da muka samu shine an kama waɗannan yara. Kuma daga cikin interview da muka samu, wanda direct from the commissioner's office, wanda ake cewa wannan yaro da ake cewa Umar ɗin da aka kama, wanda har ake zargin sama ko wani ta'addanci da ya taɓa yi kuma kwanaki, inda ya je ya attacking wata mata, ya cire mata ido, ya wannan. So kuma still wannan yaron is still existing, har ya je ya samu kuma ya ƙara executing wani criminal act, ya ƙara executing wani dastardly act, irin wannan barbaric terrorist abin da za ka shiga a gidan mutane ka kashe matarsa, ka kashe shi, ka kashe ai ko bandit su ɗauka mutane suke su je abin da ɗinka. Wannan ai wani gruesome murder aka yi ma wannan iyalin, wanda ke terrible. Abin da muke kira kenan, wato harkar security is everybody's business. Wannan abin takaici ne, wannan abin is terrible, wato is heart touching. A zo gaba ɗaya magidanci ya dawo gida ya ga an wiping iyalinsa gaba ɗaya, an wiping. So kai ka sa kanka a cikin wannan hali, ka gani yadda za ka ji. Ka dawo gida ka tarar da matarka da 'ya'yanka guda shida an wiping ɗinsu, an musu kisan wulakanci, an musu kisan gilla saboda wasu dalilai, saboda abin duniya, wasu dalilai da ba inda muke samun labari, ko akan wani harka na gado ko akwai. This is terrible. I don't know how people are thinking. Wannan abu dole ne a tashi tsaye a abin nan, kuma a daina dogaro da 'yan sanda. A daina, 'yan sanda suna bakin ƙoƙarin su, su ma suna faɗi akwai community policing, wanda yake ya kamata mutan unguwa, manyan unguwa a haɗe a tabbatar da sa ido. Wannan a sa ido a unguwa, duk unguwa a sa ido, a samu a sa ido da kunni da ido da komi a sa. Sa ido ya zama yana da muhimmanci. Wannan shi ake yi da a unguwa, da mutum ya shigo da ba gane, an dinga tambaya kenan, a wancan daga ina ke, wancan dan waye, wancan dan kaza. Wannan zama da ake a unguwa, ake wato ana hira, ana abin nan, duk wanda ya shigo gita ana ganin shi da sauransu, ana vigilant, ana security. A da manzo an daina irin wannan, kowa ya koma gidansa ya kulle, ya killace kansa, ba abin da ya dame shi da makwabci. Amma how imagine a ce an shigo gida an kashe mata, an kashe mutane wajen guda bakwai, amma akwai makwabta a kusa, amma duk ba wanda ya ji. Wannan ya nuna kenan bamu da community policing, which is terrible. Kun ga wannan community policing da muke ta yawan magana akai, community policing ɗin nan yana da mahimmanci. Ko su ƙasashen da suka ci gaba suna dogaro ne da community policing. Through community ne ake ba su information din cewa ga fa abu kaza zai faru a kaza, a yi maza maza a zo. Idan ba wannan community policing, wato sa ido na unguwa, sa ido da kunni na unguwa, su a nan ne ake samun intelligence. Ana ganin wani abin da ba a gane ba, za a maza a sanar da su hukuma, su kuma sai su zo, suna zuwa sai su zo sai amfani da wato dabarun su inda za su yi wani abu. So idan ba community policing, su kansu 'yan sanda aikin zai musu wahala, saboda 'yan sanda su guda nawa ne? Suna da kayan aiki, suna da yawa, suna da abin wanda za su yi manning ko ina na communities da muke da su a Nigeria. To dole sai an yi wannan community effort din, an yi community policing, wato Sa ido na unguwa, masu unguwanni, manyan unguwanni, a tara matasan unguwanni, a karfafa su, a samu a ciki a kafa kungiya, duk unguwa ta kafa kungiya, a samu SS din wannan kungiyar, a samu masu sa idon wannan kungiyar, a samu dakarun wannan kungiyar a unguwa, duk unguwa a manning, a policing unguwa. Abinda ake kenan, wanda yake shi muke yawan kira, wanda yake daga nan ne har su ma akan samu irin ɓata gari, su bandit da wasu kan zo unguwa su zo na. Mun ga abin da ya faru kwanan nan still a Kano, wanda Kano is becoming a safe haven, wanda ke gwamna ya kamata a tashi tsaye a sa jami'an tsaro na sirri na musamman, SS. Dogaro da SS kamar da muke cewa, su ma sukan faɗa su ce ai a tashi tsaye a sa masu ido da abin da aka yi, suna ba da nambobi a kira a ce ga abin da muka zaura. Shine community policing, wanda ke America da Britain da Russia da suwaye, community policing yake taimaka musu. Ana ganin abin da ya faru. Akwai wani seminar da muka je a wani security a nan a Daula Hotel a Kano, a inda commissioner police din lokacin da Boko Haram suka yi tsamari, suka rika wannan kashe-kashen a 2016, 2017, 2018, akwai shi commissioner police den a lokacin ya zo musamman ya attend wannan seminar din. Commander na Bukavu Barracks ya attend wannan seminar din da sauransu manya an zo an attending. A happen to be there. Akwai inda shi commissioner police yake bamu wani abu da ya faru da ya tafi wajen yar uwarsa a London, a inda sun daɗe wasu haɗu bai tafi, suka je suna hira, irin hirar da kasan Africans an haɗu za a yi ta hira, an daɗe ba haɗu ba. Suna hira har ita yar ita yash tashi ta bar wuta a buɗe. Wannan wutan ta bari a buɗe, makwabta, wanda ke is unusual, makwabta suka ga, ai bata saba barin. This is community policing, this is sa ido din kenan. Ai bata saba barin wuta a buɗe ba, ya aka ta bar wuta har karfe 10? Kawai nan da nan suka kira 'yan sanda, suka ce, kai, akwai abin da ke faruwa a wancan gidan, bata saba yin haka ba. Kafin ka ce wani abu, 'yan sanda sun dira wurin, an zo an kwankwasa. A da yake ita ma ta san system din, tana ganin su, aka ce, me yake faruwa? A me yake faruwa gidan nan? Ta ce, a ba wato dan uwa ne ya zo daga Najeriya da sauransu. Suka ce, okay, to okay, mun ga wuta a buɗe da so this is it. Amma makwabta ne suka kira, suka alerting yan sanda, suka ce ba su saba ganin wuta a buɗe ba har zuwa wannan lokaci, akwai abin da ke faruwa. Ashe dan uwanta ne ya zo. So imagine, shi wannan shine community policing da muke magana kenan. A rika sa ido, in ba haka ba an diga mana kisan gilla kenan, an diga mana ɗauki ɗaiɗai kenan, bandits su mana, terrorists su mana, motar unguwa a zo, local yan ta'adda su mana. To a ina aka ba inda ka tsira kenan. So it is high time a karfafa wannan community policing din. Gwamna, sarki da sauransu, ya kamata a dawo da wannan sa ido na unguwa da ake na da, irin na daɗin nan, wanda ke duk wanda zai zo unguwa a sa mai ido har sai ya fita. Akwai lokacin da nima a nan unguwanmu akwai wanda ake complain ya cika zama a nan. Aka zo aka nace, a'a, ni na fi son ma wannan zaman da nake, ni na fi jin daɗin zaman da yake a waje, saboda su mutane wasu ba su san sa ido. So me za ka ɓoye? Akwai abin da za ka ɓoye ne? So sa idon is very important. Kuma wannan abu, wannan ya kamata a executing, a tabbatar an serving justice to wannan mutanen da aka tabbatar su suka yi wannan da aka kama ɗin, a executing ɗin su to serve as one justice a wanda ke duniya ta gani. Kuma a rika, in ba ka ban aka bashi haka, za a ta yi wasu su rika wannan ta'addanci, suna cin karansu babu baka da yan a releasing ɗinsu. Wannan is totally uncalled for. So wannan muna kira ga mutan unguwa, masu unguwanni, malamai, dattawan unguwa da sauransu, a tabbatar da an dawo da wannan sa idan da sa kunne na unguwa da zan mata. Kada a ce ana gulma, ana yi ta gulman, amma sa ido.
Jama'a, kafin fara gode wa sandan jihar Kano, bari mu ba da shawara abin da ya dace a yi, domin duk wanda ya san idan ya kashe za a kashe shi, ba fa zai aikata wannan abin ba. Waɗannan mutane an kama su kuma sun tabbatar da cewa su suka yi wannan abu. To maganar a jira a kai su kotu, Kano cibiyar musulunci ce, jihar musulmai ce, musulmai aka kashe, musulmai ne suka kama su, musulmai ne suka kisan nan. To a musu hukuncin da Allah subhanahu wata'ala ya ce, duk wanda ya kashe rai a kashe wannan ran. Domin Umar dan Khattab yake cewa da al'ummar Kofa za su haɗu gaba ɗaya su kashe rai ɗaya, ya ce sai na haɗa mutanen nan gaba ɗaya na kashe su domin in tabbatar da wannan ran da aka kashe a masa adalci. Domin gudun kan nan gaba idan wani na so zai kashe wani, ya ce bari in gayyato wani, in gayyato wani, so da in muka haɗa muka kisan bari a kashe ba. Tsakani da Allah, waɗannan mutanen muna roƙo Allah subhanahu wata'ala duk azabar da ta da su Fir'auna da Hamana, Allah ya muku ita. Kuma muna kira ga dukkanin masu ruwa tsaki, jihar Kano cibiyar musulunci ce, gwamnan musulmi ne, Ramadanan gwamna, waɗannan mutane a kai su kotun musulunci.
Kuma idan an musu shari'ar kuma a zartar, a fito da su duniya kowa ya gani, a yanke musu hukuncin kisa kuma a kashe su. Wannan abin zai sa ragowar da suke sha'awar su dinga harkar ta'addanci da su gyara. Amma yanzu a ɗauke su da ƙasar CID, a kai su kotu, da kotu a kai su prison, haka za a yi ta wulagigi da su. Allah ya ka dama da wani zai fitar da su. Amma a ce wannan abin za a zo yadda aka yi na Hanifa, yadda aka yi na Yar Chana, yadda aka yi na Maryam Cucu, yadda aka yi na kwanan nan na wanda mutumin da ya banka mutane wuta suna sallah, da wanda aka yi na cire makogoron nan, gashi da aka ɗaukanci sun kake ji gari ya zo na zaman lafiya. Amma wallahi rai guda bakwai, wannan mutumin in dai ba a yi mai adalci an kashe waɗannan mutanen ba, shi an biya shi diya ba, idan ba a yi ruwa ko wani bala'i ya samu jihar Kano, wallahi wala talumuni wa lumu anfusakum. Domin Allah ya faɗa muku, kuma ku musulmai ne, sai ku ɗauko constitution ku ɗau musulunci. Dole musulunci ya mu ɗauka, ba abin da ya shafi mu da constitution. Allah ya ce wanda ya kashe a kashe shi, a kashe shi. A Qur'ani ya faɗa mana, tunanin cewa hadisin bai inganta ba. Ehe, da haka mune muku addu'a.